Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ta ya za mu ga daidai, jama'a? Ta ya za mu ga daidai? Muna cikin wannan masifa. Wallahi tallahi billahi lazi jiya ban yi bacci ba. Wannan yarinya da kuke gani, ku kalle ta ku ganta, shekarar ta 13 an ce da 'yan watanni. Kuna ganin ta 13 da 'yan watanni. Wani bawan Allah kuma a unguwarsu fa yake ya yaudare ta, ya yi mata fyaɗe. Kuma ya ce idan ta bayyana sai ya kashe ta. In ta bayyana sai ya kashe ta. Iyayenta ba su farga ba saboda yarinya ce kawai, sai ciki suka gani. Aka kama aka ritsa ta, ciki ya ta doshi wajen wata 5 zuwa 6. Suka ritsa ta, aka tambaye ta, ta ce ya ce sai ya kashe ta, da ta faɗi wanda ya yi mata. Yanzu halin da ake ciki, yarinya nan jiya aka yi mata tiyata operation saboda ba za ta iya haihuwa da kanta ba, shekara 13 jama'a, ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sai da aka yi mata aiki. Na zo gurin matar ɗan uwana ta haihu, naga ana ta abin, yan uwanta suna ta koke-koke cikin tashin hankali, da abin da ake buƙata a asibitin nan babu. Yanzu tun jiya dama yarinyar saboda ba ta hayyacinta, yarinyar ma tana nursery, ba a fito da ita ba, shi yasa ban samu damar yi muku bidiyo ba. Yanzu an fito da yarinyar, jaririyar da ke nufi gata, amma abin tashin hankalin da na zo yanzu likitoci suna kanta ana ta abu, wai nonon da yarinyar za ta sha, madarar da za ta sha babu, ba riga. Ku kalla, wata tsumman riga aka sa wa yarinyar, ba pampers, ba feeder. Ita kanta mai jegon likita ya ce ta ci wani abu, ba abin da za a iya bata. Bayan Allah, muna ga Allah, muna gare ku, da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mun kwata wa yarinyar nan yancin ta. Da albarka annabi, mutumin nan da ya shi ma sai ya gane kuranta. Amma da farko, for emergency, taimakon gaggawa muke buƙata a gare ku, ɓangaren abincin mai jegon da kuma abincin yarinyar da kayan sawa, safa, hula, kayan sanyi, feeder ba yaro, da duk abin da mai jego take buƙata, su madara, a taimaka mana.
Musamman sanyi yanzu.
Eh, sanyi ya zo yanzu dai gashi nan na gaya muku an ji an siyo madarar. Yanzu na bar aje a siyo mata madara gwangwani ɗaya. Shine muke ƙara neman taimako a gare ku, suna matuƙar buƙatar taimako. Ga kakata tana magana. Ok, an kawo madaran ma? Ok, to gata. Ba feeder ko? Ba wannan, to za mu ga ya za a yi. Yanzu baiwar Allah, ya aka yi? Ga kakarta, ita ce mahaifiyar mahaifiyarta. Ki ɗaga murya.
To mu dai kaddara ce Allah ya riga ya saukar mana ita. Wani yaro ne yi wa jika ta fyaɗe. Shekara ta 13 da 'yan watanni. Muka yi muka yi muka ritsa ta, sai ta ce bata san wanda ya mata ba. Can daga baya sai ta ce ga wanda ya mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma kun ce ba abin da ya ko bai wani nasa bai zo ya ga yar ba, an je an ritsa shi ya ce eh, ba wani wanda ya zo, ba wani taimako, ba kuma sun san kowaye.
Babu abin da
Dan Allah jama'a, wannan taimakon na gaggawa ne. Shine masifa ta farko da nace muku yau na tashi da ita, zan faɗi masifu uku da zan yi muku posting. Wannan ita ce ta farko. Dan wannan bala'in ya kai ya kawo, a taimakawa yarinyar nan saboda tsaro da kare mutuntakar ta. Ba za mu faɗi asibitin da suke ba, shi yasa ba za mu iya nuna ta kuma faɗi sunanta ba, amma ga yarinya nan, yarinya shekara 13. Muna ga Allah, muna gare ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinya da tsumma a jikinta. Jama'a mun gode masu taimakawa, mun san kuna yi aikin Allah kuma baya kaɗa, baya yawa, baya kaɗan. Ku taimaka musu wayannan bayan Allah da duk abin da Allah ya hore muku. Kuma duk wanda ya ga zai taimaka mana ta hanyar legal, ta hanyar neman mata yancin ta, shi ma muna maraba da shi. Wassalamu alaikum.